Rikici na Sudan, an kasa cimma yarjejeniya tsakanin hukumar alhazan ƙasar da kamfanonin jiragen sama da za su yi jigilar maniyyatan bana zuwa Saudiyya. Rikicin dai zai tilasta wa jiragen da za su tashi daga Najeriya yin zagaye ta wasu ƙasashe, lamarin da zai ƙara tazara da ɗawainiya da kuma ƙarin farashi. Alhaji Abdullahi Magaji Harɗawa shine kwamishinan aikace-aikace na hukumar alhazai ta ƙasa. Kuma a tattaunawarsu da Ibrahim Isa ya ce an jinkirta sanya hannu akan yarjejeniyar zuwa wato akan yarjejeniyar zuwa ranar Talata mai zuwa don duba yadda za a yi da maganar ƙarin ɗawainiyar.
Ba wata babban matsala ba ce, amma kuma za ta iya zama babba. Abin da yake akwai, hukumar alhazai ta ƙasa ta bayyana farashin kujerar aikin hajji na bana. Abin da ya saura shi ne a ɗauke su a kai su Saudiyya don su gudanar da ibadarsu. To a lokacin da ake wannan ba a hango cewa za a samu matsala a wata ƙasa Sudan. Sudan ƙasa ce mai cin gashin kanta, amma kuma ta faɗa cikin fitina. To abin da yake akwai, jirage da suke tashi daga Najeriya zuwa Saudiyya sukan tsaga ta sararin samaniyar ƙasar Sudan ne. Dole sai an bi ta nan, shi ne yake zuwa mana da sauƙi. To saboda wannan rigima da suke faruwa a cikin ƙasar Sudan, wannan tsagawa ta sararin samaniya su ba zai yiwu ba. Sai dai a karkata jirgin ta wasu hanyoyi. To karkata jirgi ta wasu hanyoyin kuma zai kasance an samu ƙarin tafiya ne, tazara ta ƙaru.
Wato sai dai yanzu a ratsa abu wasu ƙasashe gefen Sudan.
Eh, sai an ratsa ta wasu ƙasashe, kuma ratsa wannan zai zama ƙarin tafiya ne wanda zai iya ɗaukan kamar misalin awa 1, awa 2 sama. Kuma za a bi ta wasu ƙasashe maimakon ƙasar Sudan guda ɗaya. To a al'amuran aikin hajji nan, jiragen zirga-zirgar jiragen sama duk duniya gaba ɗaya, in aka tsaga ƙasashe ta sararin samaniyar su akwai kuɗi da ake biyan su. So in da ana biya ta Sudan ana biyan su wannan kuɗaɗe, to yanzu in za ka bi su wasu ƙasashe fiye da ɗaya, to ka ga kuɗaɗen da za ka biya ya ƙaru. To biyan kuɗaɗen nan da kuma tafiya da za a yi tazara ta ƙaru, shi ma ƙarin shan man jirgi ne. So ƙarin shan man jirgi da wannan kuɗin tsagawa ta sararin samaniya da za a yi ya zama ƙarin kuɗi ne ƙwarai da gaske wajen su kamfanoni masu jigilar da za su kashe. To wane ne zai ɗau nauyin wannan ƙarin farashin da za a samu ba a tattauna ba, shi ne aka ɗaga sa hannu ko rattaba hannu a cikin yarjejeniyar ɗaukan alhazan zuwa ranar Talata in sha Allahu. Su kamfanonin da aka amince da masu yi wannan aikin su za su tattauna da shugabanninsu da duk masu ruwa da tsaki zuwa Talata in sha Allah za a zauna a samu mafita.
Idan na fahimce ka, ba lallai ba ne kenan a sake waiwayen su maniyyata domin wani ciko haka da ka iya biyo su?
A yanzu ba zan iya tabbatar maka ba, kuma ba wanda zai iya tabbatar maka sai sakamakon wannan zama da za a yi ranar Talata. Manufa dai su ne su kamfanonin ba wai ana so a tirsasa su ne su yi aikin cikin hasara ba. Kuma ba so buƙata ake yi a tirsasa Alhaji shi ma biya fiye abin da zai biya ba.
Sai dai kuma kamar rahotanni na nuna ɗaya daga cikin kamfanonin jigilar nan, wato kamfanin Flynas, shi ya sa hannu akan ita wannan yarjejeniya.
Eh, ƙwarai da gaske su sun amince akan cewa za su yi jigilar alhazan akan yadda abin yake a yanzu haka. Suna da hujjojinsu. Na farko tukun, su kamar wakilan ƙasar Saudiyya ne. Kuma wataƙila suna da sauƙi wajen gudanar da al'amuransu a can fiye da a nan Najeriya.
Alhaji Abdullahi Magaji Harɗawa kenan, kwamishinan aikace-aikace na hukumar alhazai ta Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.